الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu sauraronmu a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka ji wayannan ayoyi masu albarka cikin Suratul An'am, aya na 122 da 123 da 124 a bakin alaramma Muhammad Rabi Gezawa. Kamar yadda ya karanta wayannan ayoyi masu albarka, Allah ta'ala yana cewa: awa man kana maitan fa ahyaynahu, shin wanda ya kasance matacce ne, fa ahyaynahu, muka rayar da shi, wa ja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fin nas, yana tafiya da wannan hasken a cikin mutane, kamar mathaluhu fi dhulumati, shin zai yi daidai da wanda kwatancin shi yana cikin duhunnai ne, laisa bi kharijin minha, ba mai iya fita daga cikin wannan duhunnan ba ne. Kadhalika zuyyina lil kafirin ma kanu ya'malun. Allah ta'ala ya ce haka ne aka ƙawata wa kafirai abin da suka kasance suna aikatawa. Wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, haka ne muka sanya a cikin kowace alƙarya wato manya-manya su ne miyagunta, ko kuma miyagu manya-manyan su ne masu riƙe da gari, liyam fiha, saboda ƙarshen al'amarin su zama za su yi makirci a ciki ga manzannai. Wa ma yamkuruna illa bi anfusihim, ba kowa suka yi makirci ba she kawunan su, wa ma yash'urun, amma ba sa sanin haka. Wa idza ja'atuhum aya, idan wata aya ta zo musu daga bakin manzannai ko masu da'awa, qalu, she su ce, lan nu'mina, ba za mu taɓa yin imani ba, hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, har she an ba mu irin abin da aka ba manzannan Allah. Allah ta'ala ya ce Allahu a'lam haythu yaj'alu risalata, Allah shine mafi sanin inda ya dace ya sanya manzancinsa. Sayusibu alladhina ajramu saghara, da sannu kaskanci zai samu waɗanda suka yi taurin kai, inda Allah, a wurin Allah kaskanci zai same su a wurin Allah, wa azabun shadid, da azaba mai tsanani, bima kanu yamkurun, saboda irin makirce makircin da suke yi. Wayannan ayoyi uku Allah ta'ala na bayanin cewa wanda yake kafiri ne, wanda ya saura cikin kafircinsa, ba zai taɓa yin daidai da wanda yake Allah ya ɗora shi akan shirya ba. Ibn Kathir yana cewa a ƙarƙashin wannan ayan, ya ce hadha mathalun darabahu Allah ta'ala lil mu'min, wannan misali ne da Allah ya buga Ga mu'mini, alladhi kana maitan, wanda ya kasance a da can matacce ne, wato kamar matacce, wato abin da ake nufi da matacce a nan shine wanda yake mai mataccen hankali, shine wanda yake matacce akan shari'a, shine wanda ya kasa gano gaskiya bale ya shiga wannan hanyar. Ai ana nufi matacce a cikin bata, halakakke, ɗimautacce. Fa ahya Allahu qalbahu bil iman, Allah ya rayar da zuciyarsa da imani, wa hadahu, ya shiryar da shi, wa waffaqahu, ya datar da shi, littiba'i rusulihi, ga bin manzannin Allah. Wa ja'ala lahu nuran yamshi bihi fin nas, Allah ya sanya masa haske yana tafiya da wannan hasken a cikin mutane. Ai ma'ana yahtadi kaifa yasluk, yana gano ta inda zai shiga, wa kaifa yatasarraf, da yanda zai yi tasarrufi a rayuwarsa. Wan nur, haske a nan ana nufi shine Qur'ani, ana nufi da shi Qur'ani. Wani tafsirin aka ce huwal Islam, aka ce hasken na ana nufi da shi hasken musulunci. Ibn Kathir ya ce wa kilahuma sahih, wannan fassara wanda suka fassara an-nur a nan da cewa haske, hasken Qur'ani, da wanda suka fassara da cewa ana nufi da shi musulunci, ya ce duk wannan tafsirin daidai ne, saboda Qur'anin ai dama shine kundin musuluncin, musuluncin a cikin Qur'ani yake, musuluncin kuma shine sanadiyan zuwan Qur'ani. Saboda haka wanda ya fassara da cewa Qur'ani da wanda ya fassara da cewa shine Islam, duka fassara ɗaya suka yi, magana ɗaya ce mai awa magana biyu. Da Allah ta'ala ya ce kaman mathaluhu fi dhulumat, Ibn Kathir ya ce ai aljahalat, shin zai yi daidai da wanda kwatancinsa mutum ne da ke cikin duhunnai? Ya ce aljahalat, jahilci, wal ahwa, da son zuciya, wad dalalat, da bata, almutafarriqa, wanda yake mabambanta daban-daban. Laysa bi kharijin minha, baya iya fita daga cikin wa'annan batan. Ai la yahtadi, baya gano hanya, ila manfadh wala makhlas mimma huwa fihi, ba shi da mafita, ba shi da wata hanyar da zai fita daga cikin wannan duhu da bata da yake ciki. A nan ne Ibn Kathir ya kawo ruwayan Imam Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad daga hadisin Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ce inna Allah azza wa jalla khalaqa khalqahu fi zulma, lalle Allah madaukakin sarki ya halicci halittansa a cikin duhu, thumma alqa alaihim min nurihi, sa'an nan ya jefa musu daga haskensa, faman asabahu dhalika an-nur ihtada, wanda irin wannan hasken ta taɓe shi sai ya shirya, waman akhta'ahu dalla, wanda hasken ya ƙure masa sai ya bata. So wannan na nuna cewa asalin halitta a cikin bata suke, Allah ya halicce su, wanda rahaman Allah ta shafe shi, haske ya shafe shi, sai kaga ya ainihin musulunta. Ibn Kathir ya ƙara da wato ya fassara ayan da wannan ayan da ayan nan da Allah ta'ala yake cewa Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, ya ce Allah shine majibincin al'amarin mu'minai, yana fidda su daga cikin duhunnai, kaji sai ce duhunnai, ila nur, zuwa ga haske na imani da musulunci. Allah na fidda mu'minai daga hasken bata, daga hasken kafirci, daga hasken fasikanci, daga ainihin wato duhu na son zuciya, yana fidda su daga cikin duhun son zuciya da duhu na fasikanci da duhu na kafirci, ya kai su zuwa ga hasken Qur'ani da hasken imani da hasken musulunci da hasken da'a da biyayya da hasken na ilimi. Walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut, kafirai kuwa ya ce majibinta al'amarin su ne gumaka, yukhrijunahum minan nur ila adh-dhulumat, suna ƙoƙarin fidda su a kullum daga cikin hasken musulunci da hasken Alqur'ani da hasken biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga duhunnai na bata da kafirci da son zuciya. Ibn Kathir ya ce qila al-murad bi hadha al-mathal rajulani muayyanani, ya ce an ce wasu malaman suka ce wannan misalin da ake Allah ya kawo ana nufi da su wasu mutum ne sanannu guda biyu, wanda shine Umar Ibn al-Khattab, aka ce shine da kafiri ne, Allah ya musulunta, ya nuna masa musulunci, ya sa masa hasken imani, ya musulunta. Mala ya ce wa huwa alladhi kana maitan fa ahyahu Allah, shine wanda ya kasance matacce a cikin kafirci, sai Allah ya rayar da shi da hasken imani da musulunci. Wa ja'ala lahu nuran yamshi bihi fi nas, ya sanya masa haske da yake tafiya da ita a cikin mutane.
Wakila wani kaulin kuma an ce ana nufi da shi Ammar ibn Yasir, shine wanda yake da kafiri ne, Allah ya musuluntar da shi ko ya saka masa hasken imani a zuciyarsa. Wa amma alladhi fi dhulumati laysa bi kharijin minha, amma wanda shi yana cikin duhunnai na bata da kafirci ba zai iya fita daga ciki ba, shine Abu Jahl, Amr ibn Hisham. So akan wannan ana nufi imma Umar bin Al-Khattab ko Ammar bin Yasir. Allah ya buga misali da ɗaya daga cikinsu da ainihin Abu Jahl. Wasahihu, sahihin zance dai na fassara shine Ibn Kathir ce annal ayata, wannan aya ammatun, haɗaɗɗiya ce, magamiya ce, duk wanda sifan shi ta kasance irin wannan, da kafiri ne, Allah ya bashi ya masa baiwa ta musulunci, ya shiga ciki, ko da kuma wanda yake shi dama kafiri ne kuma ya durmu a cikin kafircinsa da son zuciyarsa, ya ƙi gane musulunci ya musulunta, ya ƙi bin gane gaskiya ya bita, to wannan shi ne wanda ake misali da su. So wannan aya misali ne ga mu'mini da wanda ba mu'mini ba. Sannan da ya ce laisa bi kharijin minha, a wannan ayan, a cikin wannan aya akwai mu'jiza ta Alqur'ani, wanda idan aka ce sababin saukan wannan ayan shine abin da ya danganci Sayyidina Umar da Ammar bin Yasir ta ɓangare ɗaya, ta ɓangare na biyun kuma aka ce shine wannan shi Abu Jahal, Amr bin Hisham. Kamar wannan ayan na nuna cewa Amr bin Hisham ya mutu a cikin kafirci. Lokacin da wannan sura take sauka, idan ba mu manta ba, mun bayyana a karatun baya cewa wannan suran ta sauka ne a dunkule. So idan wannan suran ta sauka a dunkule kuma a Makka ta sauka, har take bayanin cewa Amr bin Hisham zai mutu akan kafirci, kuma ya mutu akan kafirci din, wannan yana ƙara tabbatar mana da mu'jiza ta Alkur'ani, domin ya ce laisa bi kharijin minha, bai taɓa samun hanyar fita daga cikin wannan duhunnai da yake ciki na kafirci. Haka kuma ya tabbata Abu Jahal ya mutu akan kafircinsa. So wannan ayan akwai karatuttuka da dama a ƙarƙashin wannan ayan, daidai inda Allah ta'ala yake cewa wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, muka sanya masa haske da yake tafiya a cikin mutane da wannan hasken. Aka ce wannan hasken shine hasken da mu'mini ke samu. Hasken da mu'mini ke samu, aka ce inna ma huwa nurul iman wa ta'at wal ilm, shine haske na imani da ilimi da biyayya ga Allah. Allah ta'ala yana cewa afaman sharaha Allah sadrahu lil islam fa huwa ala nurin min rabbi. Shin wanda Allah ya buɗe zuciyarsa, Allah ya buɗe zuciyarsa ga fahimtar musulunci, ai wannan yana akan haske daga ubangijinsa, wannan yana akan haske daga ubangijinsa. So wannan ayan na nuna mana cewa hasken imani da ta'a da ilimi, wannan Allah shine wanda ke bayarwa, yake ba da shi ga mu'mini. Haka kuma Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflaini min rahmatihi wa yaj'al lakum Nura wa yaj'al lakum nuran tamshuna bih. Wannan ayan tana ƙara wannan ayan da muke kanta bayani. Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku wanda kai imani da Allah, ku ƙara tsoron Allah, ku aminu bi rasulihi, sannan ku yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Idan kuka yi haka, Allah ce yu'tikum kiflaini, zai ba ku ainihin kaso biyu ko rabo biyu min rahmatihi, daga rahamarsa. Sai ya ce wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, zai sanya muku haske wanda za ku rinka tafiya da shi, zai sanya muku haske na ilimi da haske na biyayya ga Allah wanda za ku rinka tafiya da shi. Sa'annan kuma daga cikin fa'idan wannan ayan aka ce wannan hasken, inna hadha an-nur yuhramu minhu al-munafiq wal kafir, ana hana munafiki da kafiri samun wa'annan hasken likufrihim wa ijramihim, saboda kafircinsu, saboda ainihin miyagun ayyukansu. Qala ta'ala, Allah ta'ala yana cewa kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha, zai yi daidai da wanda mai kwatancinsa kamar wanda ke cikin duhunnai ne wanda ba zai taba fita daga ciki ba. So wannan na nuna cewa kafiri yana cikin duhunnai na bata da kafirci da miyagun ayyuka wanda suke yake ganin su cewa ayyuka na ƙwarai ne wanda ba zai iya fita daga ciki ba. Haka Allah ta'ala yake cewa wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur, wanda Allah bai sanya masa haske ba, ta ina zai samu haske? Ba inda zai biya samu haske. Aka ce wannan hasken alladhi yu'tihi Allahu almu'min laysa khassan bid-dunya, wannan hasken da Allah ke ba mu'mini ba a duniya kawai ake ba da ita ba, Ana ba mu'mini wannan hasken a duniya, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: aw man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, yamshi bihi fin nas. A duniya, wanda ya kasance matacce ne a da cikin kafirci, fa ahyaynahu, muka rayar da shi da imani da musulunci da ilimi da biyayya, muka sanya masa haske, yamshi bihi fin nas, yana tafiya da wannan hasken, fin nas, a cikin mutane. So wannan kenan yana nuna cewa wannan hasken ta duniya kenan. Sa'annan kuma ba tsaya nan ba, hasken tana nan tare da mumini har a cikin kabarinsa, kamar yadda Imam Ahmad ya rawaito a cikin musnadinsa daga hadisin Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam qal, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna hadhihi alqubur mamlu'atun zulma, lalle wa'annan kaburbura cike take da duhu da duhunnai, ala ahliha, ga ma'abuta kabari. Kaburbura suna cike ne da duhunnai akan mamata da ke cikin kaburbura. Wa inna Allaha yunawwiruha alaihim, wa inna Allaha ta'ala yunawwiruha bi salati alaihim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah zai haska musu wannan kabarin da addu'ata da nake musu. So wannan na nuna mana cewa duhu, wato kabari wuri ne mai duhu, kuma ana samun hasken kabari idan mutum ya yi tafiya da haskensa ta imani da ilimi da biyayya ga Allah a duniya, zai zama masa sanadiyyar samun haske a cikin kabari. Saboda haka hasken da Allah ke ba mumini a duniya shine muka ji wannan aya tana magana, a cikin kabari shine wannan hadisin na Abu Huraira wanda Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito a cikin Musnad. Sa'annan hasken da Allah ke ba mumini bayan na duniya, bayan na cikin kabari, akwai wanda ake samu kuma a kiyama, a farfajiyan kiyama. Allah madaukakin sarki yana cewa ta wannan ɓangare, yana cewa: yawma taral mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum bayna aydihim wa bi aymanihim bushrakum al yawma jannatun tajri min tahtiha al anharu khalidina fiha dhalika huwa al fawzul azim. Allah ta'ala yana cewa ranar kiyama rana ce da zaka ga mu'minai mazansu da matansu, yas'a nuruhum bayna aydihim, hasken su na tafiya a gabaninsu, wa bi aymanihim, da ta ɓangaren dama damansu, bushrakumul yau, ana ce musu albishirinku a yau. Me ake muku albishir? Aljannatun tajri min tahtiha al-anhar, aljanna, aljanna wanda ruwan korama na ainihin gudana a ƙarƙashin benayenta, khalidina fiha, Allah ce za su dawwama a cikinta, zalika huwa al-fawzul azim. Wannan shine rabo mai girma, mutum ya samu kansa da haske a kiyama, hasken na jagorantansa har zuwa aljanna. Wannan shine babban rabo, ba irin rabo na duniya ba. So wannan ya tabbatar mana da cewa hasken mu'mini tana tare da shi a duniya, tana tare da shi a cikin kabari, sa'annan kuma tana tare da shi a ainihin farfajiyan kiyama. Haka Imam Tabarani ya rawaito hadisi daga cikin littafinsa Mu'jam, hadisin Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, anna nabiy sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, indama zakara halal mu'minina yawm al-qiyama, a lokacin da yake ambatan halin da mu'minai za su kasance a ranar tashin kiyama, qala, ya ce: fayu'tihimullahu nurahum ala qadri a'malihim, Allah zai ba mu'minai hasken su a kiyama a gwargwadon ayyukansu. Kowa za a bashi haskensa a gwargwadon ayyuka na ƙwarai da yayi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya kara da cewa: faminhum man yu'ta nurahu ala mithli aljabal, a cikin mu'minai akwai wanda za a bashi haskensa, haske mai girma, kwatancin ainihin dutse mai girma, al'azim, yas'a bayna yadayhi, wannan hasken na jagorantansa a gabansa. Wa minhum man yu'ta nurahu asghara min dhalik, ya ce a cikin mu'minai kuma akwai wanda za a bashi haskensa ƙasa da haka, bai kai wancan girma ba. Ila an qala, har zuwa inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: hatta yakuna rajulan, har ya zo kan wani mutum, yu'ta nuruhu ala ibhami qadamihi, za a bashi haskensa akan wato babban yatsansa ta kafa, babban yatsan ainihin sawunsa, yutfi'u yudi'u marratan wa yutfi'u marra, wani lokaci hasken ta haska, wani lokaci kuma ta ɗauke. To haka ne a mu'minai suna samun haske a gwargwadon ayyukansu. Saboda haka idan kana son haskenka yayi yawa, haskenka yayi girma a ranar tashin kiyama, sai ka ƙara imani, ka ƙara ilimi, ka ƙara ayyuka na ƙwarai na biyayya ga Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan daga cikin fa'idan wannan ayan da Allah ya ambaci haske ga mu'mini, aka ce: innal qur'ana nurun, Qur'ani haske ne, kamar yadda Allah ta'ala yake cewa: ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Ce ya ku taron mutane, lalle hujja ta zo muku daga Ubangijinku. Kaga Qur'ani hujja ce ga mu'mini. Allah ya ce hujja ta zo muku daga Ubangijinku, wa anzalna ilaykum nuran mubina, mun saukar muku kuma da haske mabayyani, hasken da baka buƙatar lalabe balle sannan ka gano, hasken da yake ƙarara take bayani, hasken da yake wato ba a buƙatan shi an yi maka wasu kwatance-kwatance sannan ka gano. Wannan shine nuran mubina, Qur'ani kenan. So wannan ayan tana bayanin Qur'ani haske ne. Allah ta'ala yana kuma cewa: falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Yace waɗanda suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, suka agaza masa, suka taimaka masa, suka bi hasken da aka saukar tare da shi. Kaga wannan na nuna mana cewa sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ma haske ce. Allah ya ce ulaika humul muflihun, wa'annan su ne masu rabonta. Sa'annan Imamu Muslim ya rawaito hadisi a cikin littafinsa Sahih, hadisin Abi Malik al-Ash'ari, inda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: at-tuhur shatrul iman, tsarki rabin imani ne, walhamdulillahi tamla'ul mizan, faɗin alhamdulillah tana cika mizani, alhamdulillah, wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani aw tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard. Yace faɗin subhanallah walhamdulillah, wannan kalmomi guda biyu, tamla'ani, suna cika ma bayna as-sama'i wal ard, abin da ke tsakanin sama da ƙasa, ko kuma tamla'u ma bayna as-sama'i wal ard, tana cika abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Malamai suka ce idan ka ɗauki subhanallahi walhamdulillahi a matsayin kalmomi guda biyu, to tamla'ani kenan. Idan kuma ka ɗauke su subhanallah walhamdulillah a matsayin kalma ɗaya, tamla'u kenan ma bainas sama'i wal ard. Sai ya ce wassalatu nurun, sallah haske ne, sallah haske ne. So kaga wannan hadisin kuma na ƙara tabbatar mana da cewa sallah haske ne. So kaga musulunci, Qur'ani haske ne, musulunci haske ne, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haske ne, sallah kuma haske ne. Wato ana samun haske da yawan salloli, da yawan ainihin karanta sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, haka kuma da yawan karanta Alqur'ani da ayyuki da wayannan ababan. Allah madaukakin sarki shine hasken sammai da ƙasa. Allah ta'ala yana cewa: Allahu nuru samawati wal ard. Allah shine hasken sammai da ƙasa da abin da ke cikin sama da ƙasa. Kuma shi Allah shi ke ba da haskensa ga wanda ya ga dama ya bashi. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa: wa man lam yaj'alillahu lahu nuran fama lahu min nur. Allah, wanda Allah bai sanya mishi haske ba, wanda Allah bai bashi haske ba, to ba inda zai bi ya samu haske. Wannan haske sifa ce daga cikin sifofin Allah subhanahu wa ta'ala. Imamu Muslim ya rawaito hadisin Abi Musa al-Ash'ari cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: hijabuhun nur, hijabin Allah shine haske. Daga cikin fa'idan wannan ayan, wannan ayan na nuna mana cewa mu'mini koyaushe ya ƙara biyayya da Allah, koyaushe ya ƙara koyon sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamanta, koyaushe ya gabatar da wasu ainihin ibadu ta yanke-yanke ko wata ibada ta azumi, salloli, sadakoki, to yana ƙara samun haske. Abdullahi ibn Abbas ya rawaito hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana addu'a a cikin sallolinsa na dare. Inji Abdullahi ibn Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi sallan dare yana addu'a, yana cewa: Allahumma ja'al fi qalbi nuran, Allah ka sanya min haske a zuciyata, wa fi basari nuran, a cikin maganena ka sanya min haske, wa fi sam'i nuran, a cikin majiyana ka sa min haske, wa an yamini nuran, ka sanya min haske ta damata, wa an yasari nuran, ka sanya min haske ta haguna, wa min fawqi nuran wa tahti nuran, ka sanya min haske sama da ni da ƙarƙashina, wa amami nuran wa khalfi nuran, ka sanya min haske a gabana, ka sanya min haske a bayana, wa ja'alli nuran, ka sanya ni na zamo haske, ka sanya ni na zamo haske, wa a'tini nuran, ka bani haske. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito, Imam Muslim ya rawaito da ƙarin wa a'tini nuran. So wannan bayanan Duka muna bayani ne akan cewa haske na Allah ne, sifan Allah ne, shi ke ba da hasken ga wanda ya ga dama, kuma wanda Allah bai ba shi hasken ba bai isa ya samu hasken ba. Kuma wannan hasken shine hasken da Allah ke ba mu'mini ta musulunta, ta koyon ilimin addini, ta koyon sunna manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ta kamanta umarni da hane-hane da ke cikin waɗannan ainihin karatuttukan da mumini ke yi. Mumini na samun haske lokacin da yake ƙara sauraron Ƙur'ani da wa'azi. Mumini na samun haske lokacin da yake gabatar da ibadu na bautan Allah da koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. So wayannan duka yana ƙara tabbatar mana da cewa rayuwar mumini a cikin haske yake rayuwa. Allah yadda kuma a makomansa a cikin haske zai je kwanta a kabari, sa'annan kuma ƙarshe zai tashi a cikin haske, hasken nan na jagorantansa har zuwa ga ainihin shiga aljanna. Allah ya samu dace, Allah ya sanya mu a cikinsu. Ibn Sa'adi yana cewa a nan ya ce, awa man kana maitan, shin wanda ya kasance matacce, min qabli hidayatin lahi lahu, kafin Allah ya shiryar da shi, ya kasance matacce ne a cikin duhunnai na kafirci da jahilci da sabo. Fa ahyaynahu, she muka rayar da shi da hasken ilimi da imani da biyayya. Fasara yamshi bainan nasi fin nur, sai ya kasance yana tafiya a tsakanin mutane da wannan hasken, mutabassiran fi umurihi, wanda yake mai basira kuma yana ganin abin da yake aikatawa, ya san abin da yake aikatawa, ya san lamuransa gabaki ɗaya. Muhtadiyan li sabilihi, wanda yake yana shiryuwa ga hanyar da zai sa kafa inda zai shiga. Arifan lil khairi, ya san alkhairi, mu'thiran lahu, kuma yana zaɓen alkhairi, ya san alkhairi kuma yana zaɓen alkhairi a cikin lamuransa. Mujtahidan fi tanfidhihi, yana ƙoƙari yana fama a wurin zartar da alkhairi, fi nafsihi, ga kansa, wa ghairihi, da waninsa. Ko yaushe yana ƙoƙarin aikata alkhairi ma kansa ya kuma aikata ma mutane alkhairi. Arifan bisharri, mumini ne da ya san sharri, mubghidan lahu, yana kin sharrin, mujtahidan fi tarkihi, yana ƙoƙarin kuma barin sharrin, wa izalatihi an nafsihi, yana tunkuɗe ma kansa sharri, wa an ghairihi, yana tunkuɗe ma wani sa sharri. Ba wanda ke tunkuɗe ma kansa sharri yana janyo ma wasu sharri ba. Fayastawi hadha biman huwa fi dhulumat, shin wannan zai yi daidai da wanda ya kasance shi a cikin duhunnai yake rayuwa? Zulumatil jahal, duhunnai na jahilci, wal ghayyi, da bata, wal kufri, da kafirci, wal ma'asi, da sabon Allah. Laysa bi kharijin minha, wanda bai iya fita daga ciki. Qad iltabasat alaihi turuq, hanyoyi sun rikice masa, ya rasa wanne zai sa kai. Wa azlamat alaihi almasalik, mashiga duk sun masa duhu, ya rasa inda zai sa kai. Fa hadarahu alhammu, shi kaga gashi nan cikin damuwa, wal gham wal huzn wa shaqa, gashi da damuwa, gashi da bacin rai, gashi da mugun kai. Fanabbaha ta'ala al'uqula bima tudrikuhu, shine Allah ya ja hankalin hankula wanda suke lafiyayyun hankula da abin da take riskan shi, wa ta'rifuhu, take sanin shi, annahu la yastawi hadha wala hadha, cewa shi wannan da Allah ya dora shi akan daidai bai daidai da wanda yake cikin bata, ba zai taba fita a ciki ba. Kama la yastawi al-layl wan nahar, kamar yadda yake ainihin dare da ainihin wuni ba za su yi daidai ba. Wad-diya wad-dhulma, kamar yadda yake haske da duhu ba za su yi daidai ba. Wal ahya'u wal amwat, haka kamar yadda yake rayayyu da matattu ba za su yi daidai ba. Faka annahu qila, kamar dai cewa aka yi, fa kaifa yu'tharu man lahu adna maskatun min aql an yakuna bi hadhihi al-hala wa an yabqa fi dhulumati mutahayyiran. Yaya za a ce wanda yake da ɗan ƙaramin hankali, yaya za a ce wanda ke da ƙaramin hankali ya kasance yana cikin wannan hali na duhunnai, yana cikin wannan hali na ɗimuwa da rashin gano hanya da rashin imani? Shine Allah ta'ala ya ba da jawabi cewa kadhalika zuyyina lil kafirin ma kanu ya'malun. Ai abin da yasa suka saura cikin wannan duhunnan, suka saura cikin wannan batan, suka saura cikin sabon, suka saura cikin bid'o'in, suka saura cikin al'adu, abin da ya janyo musu haka, an ƙawata makafirai abin da suka kasance suna aikatawa. Suna sabon Allah, suna kafirci, Suna kira zuwa kafirci, suna hana abin manzo, suna hana aji karatu, suna hana aji wa'azi, suna hana malamai yin wa'azi. In an yi wa'azin ma suna hana sauraron wa'azin, ko kuma an saurara suna hana aiki da abin da ake faɗa. Suna ɓatanci, suna ƙoƙarin kiran mutane akan ɓata, suna ƙoƙarin ɗora mutane akan al'amuran duniya, suna ƙoƙarin ɗora mutane akan saɓo, kuma suna ganin hakan shine abin da ya fi. Shine Allah ta'ala ya ce kamar yadda aka ƙawata ma wa'annan kafircinsu, suke ganin shine burgewa, suke ganin shine wayewa, suke ganin shine ilimi, suke ganin shine isa, haka ne duk wani kafiri aka ƙawata mishi abin da ya kasance yana aikatawa. Falam yazali shaitan, shaidan bai gushe ba, yuhassinu lahum a'malahum, yana ƙawata musu aikinsu, wa yuzayyinuha, yana ƙawata musu ita, fi qulubihim, a cikin zukatansu, hatta stahsanuha, har suka ga cewa ai wannan miyagun ayyukan da suke yi, kafircin da suke yi, batan da suke yi, bid'o'in da suke yi, kira zuwa ga hana bin Allah da suke yi, suna ganin cewa wannan shine daidai. Wa ra'auha haqqan, suna ganin ita wannan ita ce daidai, ita ce gaskiya. Fasara zalika aqidatan fi qulubihim, har haka ya zauna cikin zukatansu, ta zamo awa aqida. Wa sifatan rasihatan mulazimatan lahum, ta zamo sifa tabbatatta wacce take lazimtan su, ba ta rabuwa da su. Falidhalika radu bima hum fihi, saboda haka ne suka yadda da abin da suke ciki, da abin da suke kai, suke gani shine daidai. Min sharri, na sharri, wal qaba'ih, da munanan ayyuka. Wa ha'ula'i alladhina fi dhulumat, wayannan su ne wayanda ke cikin duhunnai, ya amahuna, suna ɗimuwa akai a cikin wannan duhunnan. Wa fi batilihim yataraddadun, a cikin barnansu, a cikin batansu kuma suna kai kawo a ciki. Ghairu mutasawina, ba za su yi daidai da waɗanda ke kan ainihin shirya ba. Faminhumul qada, a cikin su akwai jagorori, wasu ru'asa, da shagabanni, wal matbu'un, da waɗanda ake musu biyayya. Wa minhum, a cikin su kuma akwai attabi'un al mar'usun, akwai waɗanda ake bin su, wanda suke bi, wanda kuma su ake shugabanta. Wal awwaluna minhum, na farko wato magabatansu, alladhina fazu bi ashqal ahwal, su ne waɗanda suka rabonta da mafi munin hali. Wali hadha qala, saboda haka ne Allah ta'ala ya ce wa kadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha, haka ne muka sanya a cikin kowace alƙarya, kamar yadda muka sanya a cikin Makka waɗanda ke hana bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, waɗanda ke hana bin da'awa, waɗanda ke hana bin musulunci, waɗanda ke hana karatun Qur'ani, waɗanda ke hana sunna, waɗanda ke ƙoƙarin tabbatar da bid'a, waɗanda ke kira zuwa ga fasikanci, waɗanda ke kira zuwa ga duniyanci, waɗanda ke kira zuwa ga al'adu. Kamar yadda muka sanya su ne waɗannan manyan mutane, su ne jagorori, su ne shugabanni a Makka, haka ne kuma duk wani annabi da ya wuce, duk wani annabi da ya taɓa zuwa ya yi rayuwa, ya yi da'awa, shi ma haka muka sanya masa irin waɗannan miyagu a makiya. Allah ta'ala yana cewa haka ne muka sanya ma kowane manzo makiya daga cikin mujirmai. Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan min al-mujrimin, haka ne muka sanya ma kowane ba annabi makiya daga cikin mujirmai. Su wayannan mujirman kuma galibi su ne waɗanda ke riƙe da ikon mulki a cikin wannan ƙasa ko a cikin wannan alƙarya. So nan al'ayan nan na nuna mana cewa mutanen alƙaryu, mana masu rayuwa a cikin birane, su ne suka fi taurin kai a wurin karɓar musulunci. Sun fi taurin kai a wurin karɓar musulunci, amma ƙauyawa lamarinsu yana da sauƙi. Saboda haka su ba su da taurin kai, ba su da tauri a wurin karɓar musulunci. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna, daga cikin waɗanda ke daura da ku na ƙauyawa akwai munafukai. Da ya zo cikin 'yan birni sai ce wa min ahlil madinati maradu ala nifaqi, a cikin waɗanda ke rayuwa a cikin birane kamar birnin Madina akwai wayannan munafukan, su akwai taurin kai ma a ciki, sun yi tsauri a wurin munafurci. So wannan na nuna mana cewa ƙauyawa sun fi sauƙin kai a wurin karɓan shari'a da addini, amma wayanda ke rayu a birane, wayanda suke su ne wayayyu, wayanda su ne masu ilimi, 'yan boko, wayanda suka waye da duniya, su karɓan addininsu yana da wahala. Sai su rinka aunawa da hankalinsu, su rinka aunawa da iliminsu, su rinka aunawa da al'adu da gargajiya, har kaga an samu waɗanda su ƙoƙari suke yi su yi promoting, ƙoƙari suke suna tallatar da gargajiya akan ainihin addinin Allah. To.
Allah ta'ala ya ce kamar yadda muka sanya maka makiya a cikin garin Makka, wayanda kuma su ne shagabanni a garin Makka, su ake mabiyayya, su ake koyi da su, haka ne kowane annabi shi ma haka muka sanya masa. Amma ƙarshe dai wayanda ke da galaba su ne masu tsoron Allah. Mala ya ce a nan ar-ru'asa'u alladhina qad kabura jurmuhum, shagabannin da yake miyagun ayyukansu ya girmama, washtadda tughyanuhum, ƙetar iyakansu kuma ya tsananta, liyamkuru fiha, don su ci gaba da makirci a ciki da yaudara da kira zuwa ga shaidan, zuwa ga hanyar shaidan, wa da'awatu ila sabili shaitan, da kira zuwa ga hanyar shaidan. Na'am, duk wanda bai kira zuwa ga hanyar Allah ba, to lalle ne zai kira zuwa ga hanyar shaidan. Imma ya kira da ainihin maganganunsa ko ya kira da ayyukansa, domin hanya biyu ce, babu ta uku. Imma ka kira zuwa ga hanyar Allah, ko ka taimaka ma masu kira zuwa ga hanyar Allah, ko ka saurari waɗanda ke kira zuwa ga hanyar Allah, ko kuma a'a ba ka sauraron masu kira zuwa ga hanyar Allah, to shi dai ka bi hanyar shaidan. Ba ka kira zuwa ga hanyar Allah, ka kira zuwa ga hanyar shaidan. Ba ka sauraron masu kira zuwa ga hanyar Allah, to lalle za ka saurari masu kira zuwa ga hanyar shaidan. Wannan babu mafita a ciki, babu makawa, don haka zai kasance, kuma haka yake kasancewa. Saboda haka wasu su kafiran ne sun bata, ba su kira zuwa ga hanyar Allah ɗin, ba su kira zuwa ga hanyar Allah, kuma ba su fitowa ƙarar suna kira zuwa ga hanyar shaidan. Amma idan waɗanda ke kira zuwa ga hanyar shaidan suka samu nasara, ko suka samu galaba, ko suka samu abin da suke so, ko buƙatar su ta biya, za su ji daɗi a ransu, za su ga cewa kai, abin da ga ai wayannan mutanenmu ne, ai wayannan kaza kaza. To wayannan su ma su da wayannan wayanda ke kira akan hanyar shaidan din sun zamo awa uwa ɗaya uba ɗaya. Wa muharabatin rusul, sa'annan suna yaƙan manzannai, wa atba'ihim, da mabiya manzannai, bil qawli wal fi'l, da zance da kuma aikin su. Wa innama makruhum wa kaiduhum ya'udu ala anfusihim, makircin su da kaidin su duk kawo a kansu yake komawa, li'annahum yamkuruna wa yamkurullah, domin su suna dabbar sharri, Allah kuma ya riga ya gama da su. Wallahu khairul makirin. Wa kadhalika yaj'alu Allahu kibara a'immatil huda, haka kuma Allah ya sanya manya-manyan shugabanni na ainihin shari'a, wa afadilihim, da ainihin mafifitansu, manzannai kenan da manyan malamai. Yunadiluna ha'ula'il mujrimin, suna jayayya, suna ainihin gwagwarmaya da wayannan mujrimai. Wa yarudduna alaihim aqwalahum, suna yi musu raddin zantuttukansu na banza, zantuttukansu na ɓaci, zantuttukansu na ainihin ɗora mutane akan ɓata. Allah ya sanya manya-manyan shugabannin addini suna yi musu raddi. Wa yujahidunahum fi sabilillah, suna gwagwarmaya da su a hanyar Allah. Wa yasulkuna bidhalika subul al-musilati ila dhalika, sa'annan suna wato shiga da su, suna bi da su ta hanyoyin da zai kai ga tabbatar da wannan. Wa yu'inuhumullah, Allah kuma shine mai taimakon su. Wa yusaddidu ra'ayahum, shike ainihin katartar da ra'ayinsu. Wa yuthabbitu aqdamahum, shine wanda ke tabbatar da dugadigansu. Wa yudawilu al-ayyam bainahum, Allah na caccanza kwanuka na wannan gwagwarmayan a tsakaninsu. Wani lokacin arnan su samu galaba, wani lokacin musulman su samu nasara. Wa baina adaihim hatta yadul al-amru fi aqibatihim bi nasrihim wa zuhurihim, har ƙarshe al'amarin ya tabbata cewa su mutanen kirki, su shagabannin shari'a, su ne wayanda za su yi nasara, su ne wayanda ke da galaba. Wal aqibatu lil muttaqin, ai kyakkyawan ƙarshe na masu tsoron Allah ne. Wa inna ma thabata akabir al mujrimina ala batilihim, malai ce abin da yasa manya-manyan mujrimai suka tabbata akan batansu, wa qamu bi raddil haqqi, suka tsaya tsayin daka da maida gaskiya da kin karban gaskiya, alladhi ja'at bihi rusul, wanda manzannai suka zo da shi, abin da ya taimaka musu akan haka, abin da ya tabbatar da su akan haka, hasadan minhum, saboda hasada ne daga gare su, wa baghyan, da ƙetar iyaka. Faqalu, she suka ce, lan nu'mina hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, suka ce ba za mu imani ba har sai an ba mu irin abin da aka ba manzannin Allah. Haka suke cewa. Minan nubuwati, na annabci, war risala, da manzanci. Wa malam yace wa fi hadha i'tiradun minhum ala Allah, A wannan suna bijire ma Allah, suna ma Allah fito na fito, kamar suna son su ce ma Allah baka iya ba, inda ka ɗora abinka bai dace ba, inda wanda ka ba manzanci bai dace ba, ba shi ba ne, mu muka fi iyawa, mu muka fi dacewa, saboda mu ne shagabanni, saboda mu ne 'ya'yan manyan gida, saboda mu ne masu ilimi, saboda mu ne masu arziki, saboda mu ne kaza kaza. Wa ajabun bi anfusihim, sa'an nan da jiji da kai da suke yi da kawunansu. Wa takabburun alal haqqi, da kuma girman kai da suke yi wa gaskiya, allazi anzalahu ala aidi rusuli, wanda Allah ya saukar da wannan gaskiyan a hannun manzannansa. Wa tahajjurun ala fadlillahi wa ihsanihi, sa'an nan bijirewa ne da fito na fito da irin fadala da Allah ke yi ma bayinsa da ya ga dama, da kuma kyauta ainihin ihsaninsa da yake ma wanda ya ga dama. To shine Allah ya musu raddi, faraddallahu alaihim i'tiradahum, shine Allah ya ainihin musu raddi na i'tiradin da suke yi da fito na fito da suke yi alfasidi na banza. Wa akhbara annahum, Allah ya ba da labarin cewa su la yasluhuna lil khairi, ba su taba daidai da samun alkhairi, ba su kamanci alkhairi ba, ba su dace da samun alkhairi ba, kuma alkhairi su da alkhairi sun yi ainihin hannun riga. Wala fihim ma yujibu an yakunu min ibadillahi salihin, a cikin su, a zukatansu, a irin halittansu, ba su da abin da ya dace su zamo ma bayin Allah na ƙwarai, balle ma har a wuce wurin a ba su manzanci. Fadlan an an yakunu min annabiyyin wal mursalin, bare ma su zamo daga cikin jerin ainihin annabawa da manzannai. Faqala ta'ala, shi Allah ta'ala ya ce, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata, Allah shine wanda ya fi sanin inda zai sanya risalatahu ko risalatihi, inda zai sanya manzancinsa, ko ya ba dan babban gida, ko ya ba mai tarin ilimin boko, ko ya ba mai arziki, ko ya ba dan talaka, ko Allah shine wanda ya san inda ya fi dacewa ya saka manzancinsa, wanda ya fi dacewa ya zamo shine shugaba, ya zamo limami, ya zamo mai faɗa aji a cikin gari. Wannan dacewa datarwa ne daga Allah. Allah shi ya san inda ya fi dacewa ya ɗora irin wannan baiwa nashi. Fi man alaihi yasluhu laha, a cikin wanda fi man alimahu yasluhu laha, cikin wanda Allah ya san da cewa shi ya fi dacewa da samun wannan, wa yaqumu bi a'ba'iha, sa'annan kuma zai tsaya da tabbatar da ababen da ke ƙarƙashin wannan aikin. Wa huwa muttasifun bi kulli khalqin bi kulli khuluqin jamil, wannan shine wanda yake mai sifa, wanda ya sifatu da dukkan tabi'a mai kyau. Wa mutabarri'un min kulli khuluqin dani, wanda kuma ya barranta daga dukkan wata tabi'a mummuna. Wannan na nuna mana cewa duk wani mai kira zuwa ga Allah ya zama wajibi ya zamo yana da halayya na ƙwarai, ya zamo yana da sifofi na ƙwarai. Saboda idan mutum ya tara ilimi ba shi da halayya na ƙwarai, za ka ga halayyan shi na banza yana kiran shi zuwa ga ɓatanci, zuwa ga zage-zage, zuwa ga fitintinu. Yawanci za ka ga halayyansa yana da tasiri a wurin wa'azinsa, yana da tasiri a wurin da'awansa. To Allah subhanahu wataala a wurin manzanci ma yana zaɓen masu halayya ne na ƙwarai, waɗanda har maƙiyansu ma suna musu shaidan cewa waɗannan mutanen kirki ne. To duka wannan kuma ƙalubale ne ga dukkan wanda zai shiga hanyar da'awa, ya zamo ya inganta halinsa, ya gyara halinsa. Ilimi zaka iya samu, karatu zaka iya samu, zaka iya fin kowa zaƙin baki, zaka iya fin kowa samun mabiya, zaka iya fin kowa samun masu sauraronka. Amma idan halayyanka ba halayya na ƙwarai ba ne, za a je kiyama buƙata ba ainihin kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. Saboda haka ya kamata ya zamo duk wanda zai shiga hanya ta manzannai, hanya ta da'awa, hanya ta kira zuwa ga Allah, ya zamo ya sifatu da sifofi, kyawawan sifofi, ya zamo ya nisata daga barin dukkan wasu ɗabi'u, munanan ɗabi'u, ƙasƙantattun ɗabi'u. Wa man lam yakun kadhalika, wanda bai zamo irin haka ba, lam yada afdal mawahibahu indahu. Mala ya ce wanda ba shi da irin wannan sifofi, Allah bai sanya mafi girman kyauta da yake ma mutane, wanda ita ce kyauta ta manzanci da annabci, Allah ba zai bashi wannan ainihin kyautan ba. Saboda shi la yasta'hiluhu, bai cancanci samun irin wannan kyautan ba, wala yazku indahu, sannan ko an bashi manzancin ma ba za ta yi daidai ba, za ta dace da shi ba. Wa fi hadhihi al-aya, mala ya ce a cikin wannan ayan dalilun ala kamali hikmatillahi ta'ala, akwai dalili Akwai nuni, akwai shaidan cewa lalle hikimar Allah cikakka ce. Li'annahu wa in kana ta'ala rahiman wasi'ul jud, ya ce duk da yake Allah madaukakin sarki mai rahama ne, mai mawadacin baiwa ne, mai mayalwacin baiwa ne, kathiral ihsan, mai yawan kyautata ma bayi, mai yawan ihsani, fa innahu hakimun, lalle Allah kuma mai hikima ne, la yad'a judahu, baya ba da ainihin baiwarsa, baya ba da wannan kyautan illa inda ahlihi, shi dai akan waɗanda suka dace ya ba su baiwa. Allah subhanahu wataala a cikin wannan aya yana nuna ma mushrikai cewa mu ba za mu bi masu wayannan masu da'awa ba, kamar yadda suka ce ba za mu bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, suka ce ba za mu bi shi ba, lan nu'mina, ba za mu yi imani ba, hatta nu'ta mithla ma utiya rasulullah, har sai an ba mu irin abin da aka ba manzannin Allah. Tare da kasancewan miyagun mutane ne, tare da kasancewan masu kira zuwa ga al'adu ne, tare da kasancewan masu kira zuwa ga ƙaurace ma sunna ne, tare da ce kasancewansu masu kira zuwa ga saba ma addini, masu kira zuwa ga son zuciya, masu kira ne zuwa ga neman abin duniya. Allah ya ce ba su dace ba da samun irin waɗannan alkhairin. Sa'annan Allah ya yi musu narko, thumma tawa'ada Allahu al-mujrimina, sannan Allah ya yi ma mujrimai narko, Allah ya yi ma mujrimai narko. Faqala, ya ce musu, sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah, lalle walakanci da kaskanci zai cimma waɗannan mujrimai. Kaga bai ce mujrimi ne ba, shi ce alladhina ajramu, shi kawo mausul don ya tabbatar da cewa ijirami da mugun aiki ya samu asali a cikinsu, ya samu gindin zama, kuma bai taɓa rabuwa da su. Wannan abin da suka taso a ciki kenan, bi'an da suka taso ya rene su akan haka, zukatansu ya fi zaɓen wannan abin. Sa'an nan shagabanninsu kuma suna kiransu akan miyagun ayyuka, akan bid'o'i, akan saura kan al'adu, akan bijire ma da'awa, akan bijire ma masu wa'azi. Saboda haka ba za su taɓa barin abin da suke kai ba. To su kuma yanda suka walakanta masu da'awa, suka walakanta Alkur'ani, suka walakanta musulunci, suka walakanta hanyoyin Allah, Allah zai wulakanta su, zai kaskantar da su. Li'annal jaza'a min jinsil amal, saboda sakayya, sakamako yana ƙarƙashin jinsin irin aikin da mutum yayi ne. Yanda suka walakanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mabiyan shi, yanda suka walakanta musulunci da musulmai, haka Allah zai wulakanta su. Shine Allah ya ce musu, sayusibul ladina ajramu sagharun inda Allah wa azabun shadid. Kamar da suka yi girman kai, to Allah zai kaskantar da su, wa azabun shadid, sannan da azaba mai tsanani, bima kanu yamkurun, saboda irin makircin su, saboda irin kafir makircin su da suka yi ta bisa zalunci ga Allah madaukakin sarki, ga manzannan shi, ga masu biye da manzannai na masu kira zuwa ga hanyar Allah. Nan karatun ya kawo mu ƙarshe. Za mu ainihin sa aya, idan Allah ya kai mu karatu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.